Uwana masu bi Krista, ni ne mai suna Pastor Ɗan Rikici, Anoda Baba Paul Gindiri na biyu daga Plateau State, jihar ƙasar Plateau State. Da farko ina da sako wanda Almasihu ya bani bisa ga abubuwan da suna faruwa. A na zo ne domin in sanar da ma Krista lokaci ne ya kai wanda kowane Krista idanun shi ya buɗu. Domin abubuwan da yana faruwa, yanda ana kakkashe Krista a Kaduna, ana kakkashe Krista a Benue, ana kakkashe Krista a Plateau State, ana kakkashe Krista a Taraba, ana kakkashe Krista a wurare daban-daban daban a ƙasashen Najeriya. Lokaci ne na zo in yi magana don ba tsoron kowa nake ba, ba kuma tsoron mutum nake yi ba, sai dai in ji tsoron Allah Ubangiji wanda ya halicce ni kuma ya samun ranar da zan bar duniya. Ina wannan sako ne, in ya so ko a tura mun police ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun soja ba tsoro nake ji ba. In ya so ko a tura mun polisawa ba tsoro nake ji ba. Prison gidana ne. Kuma ba zan ji tsoro in je prison domin addinin Kiristanci ba. Bisa ga abubuwan da yana faruwa, zan so in yi magana game da shugaban ƙasar Plateau State, Lalong mai suna Lalong State. Lokaci ne ya kai in baka buɗe idanu domin ka taimaki kasanka ba, za a kakkashe Krista. Za a jijjima Krista da sunan cewa wai kana shugabanci. Zan so in yi magana game da haka. Abin da yana faruwa, lokaci ne ya kai Krista, kowane Krista ya buɗe idanunsa. Musulmi ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Fulani ba mutum da zaka tafi da shi ba ne. Lokaci ne ya kai wanda duk wanda ya ce ba man shi ba za ta bacci ba, kar ka ba shi zaman lafiya. Yan uwana, ina kiran Krista na dukan Najeriya. Annabawa sun yi yaki. Annabi Dauda ya yi yaki. Annabi Musa ya yi yaki. Annabi Iliya ya yi yaki. Annabawa sun yaki. Kar a wani ya ruɗe ku ya ce a'a, a mare ka a kashe ka kana kallo. Lokaci ne ya kai kowa ya siya bindiga. Lokaci ne kowa ya kai kowa ya siya makami. Domin yaƙin jihad ne, ba yaƙin addini ake yi ba. Don in ba mu tashi ba mun yi yake abubuwan da yake faruwa a Najeriya, Allah na tuba, watan wata rana wansu mu Krista sai mun zama musulmai. Ina so in yi magana game da haka. Krista.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, dukkanmu mun ji abin da wannan ya faɗa. Wato a da farko na yi zaton wannan fasto ne ya zama an hassala shi ne ya zo yana wayan na maganganu, sai daga baya na lura ashe ba fasto ba ne, ɗan iskan gari ne kawai. Dalili kuwa da ya sa na saurari bayanansa ne tun daga farko har zuwa ƙarshe, na yi ta maimaitawa ne ta maimaitawa, na ji duk abubuwan da yake faɗa. Maganarsa ta farko ya ce shi sunan shi fasto ɗan rikici. To kaga kai daga ji ka san cewa fasto ba a samun fasto na gaske kuma ɗan rikici, sai dai a samu fasto mai nasiha. Duk faston da ka je fasto ɗan rikici ko malami ɗan rikici, to ba malami ba ne, ba fasto ba ne, ɗan iska ne kawai. Sannan ya riƙe Bible a hannun shi, kai ka ce Bible ɗin ya iya karanta shi ne, wanda da ya iya karanta shi a cikin maganganun shi ya ce Najeriya ba ƙasar Annabi Muhammadu ba ne, Najeriya ƙasar Yesu ne. To in bai manta ba, ai shi Jesus a cikin Bible ɗin ya ce ya tura sahabbansa su je su yi wa'azi, ya ce kar su je su yi wa'azi inda ba 'ya'yan Bani Isra'ila ba, su ƙyale duk sauran ƙabilu, shi iya Bani Isra'ila aka aiko masa. Shi kuma wani ɗan iskan da yake magana shi ba Bani Isra'ila ba ne. Sannan ya yi maganan cewa Yesu ya gaya mishi ya ce kowa ya je ya ɗau makamai. Yesu bai faɗan maganganu irin wa'annan, kuma ya ce ya gaya mishi, kaga ya nuna ya masa magana. Kuma daman sun samu bayanin su ne inda a Bible ake cewa Annabi Jesus yake cewa, "I have so much to tell you, but you can't bear it now. But when the Comforter come, he shall tell you." Ya ce Annabi Isa ya ce wai ina da abubuwa da dama da zan gaya muku, amma ba za ku iya fahimtar shi yanzu ba, amma zan aiko wani, in ya zo shi abin da na gaya mishi shi zai gaya muku. Sai daga baya sai suka ce ai Holy Spirit ne, kuma alhali shi Annabi Isa yana magana akan annabin da zai zo bayan shi ne, wanda yake akan kira shi Comforter a bayanansu a cikin Bible, sunan shi Comforter, wato mujaddadi. To amma da aka ce masa Annabi Muhammadu ne, sai suka ce ba shi ba. To wannan ba shi ba ne zai ba mu mamaki. Babban abin da ya fi bani mamaki a bayaninsa da yake cewa Duk Kirista ya sai bindiga. Da wannan ne na ƙara gane lallai daƙiƙi ne, jahili ne, mahaukaci ne. Idan ana cutan jama'a ka, to ai kai ya kamata ka gaya musu, tunda addinin Kirista addini ne na zaman lafiya. Ya dawo ya karanta na ya ce addinin Kirista ba na zaman lafiya ba ne, ba wai a mammare ka, a kashe ka, a ce a yi haƙuri, Yesu ya ce a zauna lafiya, ka a zauna lafiya. To ƙarya yake yi. Idan har shi inda a ce wani natsatsen fasto ne wannan bayanin, to da ba haka za ku ji ya faɗa ba. Wannan wautar tana daga gurin wannan daƙiƙin ɗan iskan ne kawai, ɗan iskan gari ne. Ya riƙe Bible ne kamar ya iya karanta shi, gaba ɗaya bai san komai a ciki ba, bai san maganar da aka faɗa ba, kuma ya zo sai ƙoƙarin hasala jama'a yake. Ya ce shi ba tsoro yake hukuma ta kama shi ba, wannan ra'ayin hukuma ko ta kama shi ko ta ƙyale shi. Amma ka zo ka ce wai a Najeriya ba ƙasar Annabi Muhammadu ba ne, to shi wa'azin Annabi Muhammadu an ce ya fantsama ko ina duniya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na aika ka sai dai ga dukkanin duniya. Annabi Isa kuma ya ce sai dai Bani Isra'ila kawai ya sa almajiran shi su wa'azi. Saboda haka wannan bayanai duk da wannan bayani yake yi, ya ce to yanzu a taƙaice yana ba Kiristoci shawarar cewa kowa ya sai bindiga. To kaji yanzu idan aka sai bindiga, kowa ya sai bindiga, to shikenan sai addinin Kirista ya tafi. To in gaya maka, a addinance zaman lafiya shi ke sa a addini. Wannan haukan da kake yi za ka ga sakamakon shi a gurin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare. Mun gane daƙiƙi ne, jahili ne, ɗan iska ne kawai, ba wai fasto ba ne, sharri yake sanya ma fastoci.